اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan da Sheikh Abdul Baqi. Satin da ya gabata mun ɗauko gabar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Muka ce a ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a sama ta ɗaya ya haɗu da Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Malaika Jibril ya ce masa wancan babanka ne. Babanka ne Annabi Adam, ka je ka mai sallama. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya je mai sallama, ya mayar masa sallama, ya ce marhaban ibn Salih. Annabi Adam ya ce maraba da ɗa nagartacce, wan nabiyyu Salih maraba da annabi nagartacce. Wanda ya sa muka ɗauko magana akan shi kan kanshi Annabi Adam ɗin alaihi salatu wassalam. Mun yi magana akan yadda Allah ya halicce shi, irin yadda Allah madaukakin sarki da irin ƙasar da Allah ya halicce shi da ita, da irin yadda Allah ya halicce shi. Yau abin da za mu ji shine ya abin nan bayan Allah ya gama halittarsa, yaya girman shi yake. Annabi Adam ne shi mutum ne irin ka hakan nan, kaman kai hakan nan aka halicce shi ko kaka. Akwai riwayar da ke cikin Sahih Bukhari, hadisi na 3326, tana cikin ma Sahih Muslim hadisi na 2841. Abi Huraira Allah kara masa yadda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana khalaqa Allahu Adam wa tuluhu 60 dira'an. Allah madaukin sarki ya halicci Annabi Adam babanmu, tsawonsa a tsaye zira'i 60 ne. Idan yanzu kana so ka gane tsawon zira'i 60, zira'i ɗaya biyu haka 60, kana so ka gane tsawon shi, shine ka ɗauki tsawon pole, ka ɗaura pole ɗaya akan pole ɗaya, pole biyu a tsaye, pole ɗaya galibi zira'i 30 ce. To pole ɗaya akan ɗaya shine zai baka zira'i 60. Tsawon babanmu Annabi Adam tsawon kamar ka ce tsawon pole biyu ne. Da haka shi tsawon shi kenan 60 zira'a. Su maƙala sai Allah ya ce mai zahab ka sallim ala ulaika nafa min malaika. Allah sai ce ya kai Adam ka tafi kai sallama ga wancan tawagar ta mala'iku, kai musu sallama ga can tawagar mala'iku, ka je ka musu sallama. Fasma ma yuhayyunak, ka saurari abin da za su gaishe ka da shi. Fa innaha tahiyyatuka wa tahiyyatu dhurriyyatik. Allah sai ya ce wannan abin da za su gaishe ka da shi shine gaisuwar da kai da zuriyarka za ku na wa juna. Kai ita ce gaisuwarka, ko ce gaisuwar zuriyarka. Fa qala assalamu alaikum. Kaga shi Allah ya ce ji musallama. Sai Annabi Adam ya ɗauki gundarin abin da Allah ya gaya masa sai je faɗa musu assalamu alaikum. Fa qalu, sai suka ce assalamu alayka wa rahmatullah. Sai suka ce amincin Allah ya tabbata gare ka da kuma rahamar Allah tabbata gare ka. Fazaduhu wa rahmatullahi. Manzala ce sai suka ƙara mishi da wa rahmatullah. Shi ya ce musu assalamu alaikum, su kuma suka ƙara mishi da assalamu alaikum wa rahmatullahi. Fa kullu mai yadkhulul janna. Manzala ya ce duk wanda zai shiga aljanna ran tashin kiyama ala surati Adam, zai shiga bisa surar Annabi Adam ne. Falam yazal khalqu yanqus hatta al'an. Manzala ce sai zanto halittar ƴaƴansa ba su gushi ba suna raguwa har zuwa yanzu. Da haka, Annabi Adam tsawon shi kenan. Za mu shiga aljanna ne a sura Annabi Adam yanzu tsawon kan nan malam za a ja ka ranar kiyama, za a ƙara ma tsayi ka kai tsawon situna zira kai ma za ka kai tsawon pole biyu. Da haka idan za ka shiga aljanna ba za ka shiga ɗan kaɗan hakan nan ba. In ka shiga me za ka ci a aljanna? A hakan me za ka ci? Ka ci plate ɗaya ka koshi. Ai baka more ba aljanna ba. Ita kuma aljanna su ake in ka shiga kai morewa ƙarshe. Shi yasa za a maida ka dogo ne sosai, dogo tsawon pole biyu. Haka za ka shiga aljanna dogo. Kai yanzu haka na ganin abin kaman to kai amma ba kyan gani ko? Dan kana ganin irin ka ne yanzu duk duniya irin ka ne sa kake ganin ba kyan gani. Da ya wani mutum da ya saba wa tsawon mutane sai kana ganin sa kamar wallahi ba kyan gani. Yayi tsayi da yawa har ma ya dan tankwashi ya dan lankwashi ya kan nan. Shi ma kashi yana tafiya sai yana dan yin kasa kasa dan saboda yana ganin kamar ya saba wa halittar mutane. Dan kana cikin mutane kanana ne shi yasa kake ganin abin haka. An gane? Amma a lahira din kowa ma tsayin shi haka ne.
Da kai ka zama to dan ƙarami ne ma abin zai na ba maka mamaki. An gane? Kamar lokacin da mutanen Annabi Musa suka je yaƙi birnin Kudus da Allah ya tura su a cikin suratul Ma'ida ko Ma'ida. Mutanen ai lafta lafta ne. Inda suka ce na lan dukula abadan ma damu fiha fa za anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun. Lafta laftan mutane. Akwai riwaya da malaman tafsiri suka kawo cewa lokacin da Annabi Adam ya tura Isa, Annabi Musa ko ya tura insiders a je a leƙen asiri, a je a spy. To akwai mutum ya zo ya tafi gona a cikin wannan mutane lafta lafta. Zai tafi gona sai ya ga wasu abu a ƙasa hakan nan kamar kiyashi suna tafiya. Da ya tsaya ya tsugunna ya kalla sosai sai ga ba shi mutane ne. Sai dama sun ɗan samu labarin cewa Annabi Musa da tawagar sun tsaya a bayan gari za su kawo musu hari, za su yaƙe su. Sai ya ce wannan ne mutanen da aka ce sun kawo mana hari za su yaƙe mu. Sai ya ɗauki mutum biyu a ciki. Sai kunce lawajensa. Sai ɗaure su a jikin lawajen su su gona. A jikin lawajen wannan sa ya ɗaure su kamar ce rige mai da su aka yi su gona. Da ya gama aikin gona ya dawo da su gida, da ya zo sai kunce lawajen sai ya zuba da su gaban matarsa. Ya ce iko Allah sa mana dubu a miya ne. Ya ce a mutane ne ba. Ta tsugunna ta ce Allah da ikonsa mutane, aka ce a mutane ne. Wasu su yaƙe mu ne. Mata kai ta ce a ban ni kaɗai mana mace ma a ban ta kai ta fita waje ba bakin gari ta gama aiki ta koma gida. Sai mutum ya ce a babu, ai yanzu sun ga me suka gani ai. Kun ga me ko gani ko mutanen garin suka ce mun gani. To kuma ku ba mutanen garin ku labari. Wasu ruwaya suka ce tun da suka fita a garin kamar za su fita daga nan har Jimtiyo ba ma wanda ya gansu. Suna tafiya cikin mutane saboda yanzu idan akwai cin naka ko kiyashi a ƙasan zaka na ganin ne. Ba wanda ya gansu ba gaske cibiyar su ma. Sai kuma suka ce a'a ya Musa, gaskiya da nuna abadan ma ja mu fiha. Gaskiya ba za mu shiga garin nan ba. Matuƙar wayannan manya-manyan mutane suna ciki. Fa za ba anta rabbuka faqatila, wannan yaƙi sai kai da Ubangiji ka je ku yaƙin nan. Ina hauna qa'iduna. To da ka za ka shiga aljanna ne da ka raina kowa matsayin shi haka ne. Shi yasa ba za ka na ganin abun wani bambara kai ba. Akwai riwayar Abi Hurairah tana cikin Muslim Ahmad juzi na biyu shafi 535. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kana tula Adama situna zira'an fi sab'i azuhin aradan. To kada kai tsammanin kuma tsawon ne kawai za a ma haka zira'i 60 jikin ka irin wannan nawa kaza. A'a haba ai kuma zai zama ai ba faɗuwa za ka yi. Manzo Allah ya ce Allah ya halicci Annabi Adam tsawon shi zira'i 60. Fadin shi kuma zira'i 7. Eh, kaga mafi karanci sai ka ce faɗin shi ya kai masallacin nan. To tsawon shi zira'i 60, faɗin shi kuma ya kusan faɗin masallacin nan. Kaga ai halitta ta yi ai. Masha Allah halitta ta yi. Eh, an yi balance. Yanzu haka man kai da zira'i ba ka wuce zira'i 3 ko 4 ba. Sai aka ma faɗin ka yi shi zira'i 1 ko. Yawwa. To ka kaddara wanda kai zira'i 60 shi kuma faɗin shi zai kai zira'i 7. Akwai riwaya da ke cikin Muwatta ta Imam Malik hadisi na 1627. Na? Eh.
Kaga ɗaya, huɗu, huɗu, biyar, shida, bakwai. Daidai da faɗin masallaci.
Eh, zai iya kafa masallacin nan bai. Akwai tana sanatar Abi Dawud ma hadisi na 1703, haka nan Tirmidhi hadisi na 700 375. Muslim ibn Sa'd al-Juhani ya ce anna Umar bin Khattab su'ila an hadhihi al-aya. An tambayi Sayyidina Umar game da wannan aya da ke cikin suratul A'raf aya ta 100 aya ta 172. Fadin Allah da ke cewa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum. Tuna musu ya Muhammad yayin da Ubangijinka ya riƙa daga annabi Adam daga zuri min zuhurihim daga bayansu. Zurriyatuhum a zuriyarsu wa ashhadu ala anfusihim alastu bi rabbikum, ya shaida ga kawunansu, wa ashhadu ala anfusihim ya shaidar da su ga kawunansu alastu bi rabbikum, cewa ni ba ubangijin ku ba ne. Abinda Allah yake faɗa shine lokacin da Allah sai yake gama halitta annabi Adam alayhi salatu wassalam, Umar dan Khattab ya ce wannan ayar fassara da shi na tambayi Manzo sallallahu alaihi wasallam game da yaya fassarar wannan ayar take. Manzo Allah sai ya ce mana inna Allah anna Allah khalaqa Adam alaihi salatu wassalam. Allah ya halicci annabi Adam ne kuma masaha zaharahu bi yaminihi. Allah madaukin sarki sai ya shafa bayan annabi Adam da hannunsa na dama. Allah wa kita da yabi duka hannayen Allah dama ne. Fastakhraja minhu dhurriyatan. Da Allah ya shafa bayan annabi Adam Gaba ɗaya zuriyarsa sai suka fito duka. Qala khalaqtu haula ila janna. Allah sai ya ce wannan gaba da suka fito daga bayan Annabi Adam shi min zuhurihim zuriyatuhum. Wannan halittar gaba ɗaya wanda suka fito, Allah ya ce na halicce su yan aljanna ne, in Allah da muna ciki. Wa biya mai aljannati amalun. Allah ya ce kuma aikin aljanna za su dinga yi. Wannan tawagar sun fito. Kuma masa zarahu, Allah sai sake shafan bayan Annabi Adam da hannun sa na dama, a hannun daman Allah ya shafa bayan Annabi Adam, fastakhraja min dhurriyyatan. Kawai sai wasu zuriya suka sake fitowa, wasu yayan. Qala, sai Allah ya ce khalaqtu haula'i lillah. Allah ya ce wannan na halicce su da wuta. Wa bi amali ahli nari ya'malun. Allah ya ce kuma aikin wuta za su yi a duniya. Shi sa zaka na ganin wani ana ta mai wa'azi, a ta mai wa'azi, amma ya gagara ji wallahi. A dan wuta ne kuma Allah dama dan wuta ya halicce shi, ba kai saka shirya shi ba. Laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi. Fa qala rajul ya rasulullah bima al-amal? Wani mutum sai ya ce ya manzon Allah, to tun da dai al'amarin haka yake, an riga an shafi bayan annabi Adam, yan aljanna sun fito, an shafi bayan annabi Adam, yan wuta sun fito. Allah ya riga ya sai wuta da yan aljanna, me amfanin aiki? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce idza khalaqa Allahu al-abda lil janna. Idan Allah ya halicci bawa dan aljanna, istamalu bi amri ahli aljanna. Allah zai dawwamar da wannan bawa ya dinga aikin yan aljanna hatta ya mutu, sai ya mutu. Allah ne zai dace da kai wallahi malam. Ala amri min amali ahli janna, zai dinga aiki tukuna ayyukan yan aljanna ne, zai tai har ya mutu. Idan kuma Allah ya halicci bawa dan wuta ne, to aikin yan wuta zai dage tai, za ka samu yana ta yin aikin yan wuta, zai yi ta yin aikin yan wuta, haka zai dinga ta yi har ya mutu kuma ya je shi wuta. Dama Allah ya halicce shi dan wuta ne, ya za ka yi? Allah ne da halittarsa, sai yadda ya ga dama zai yi su. Ko kai da kaya duka mallakan wuya ne. In ga ka shiga aljanna, rahamar Allah ta kai ka. In ga ka shiga wuta, adalcin Allah ne kai ka, dan bai zalunce ka dan kai shi da ba shi zalunce ka ko. Akwai riwayar Anas tana cikin Bukhari hadisi na 3334, tana cikin Masai Muslim hadisi na 2805. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yuqalu lirajul min ahli an-nar yawm al-qiyamah. Za a ce wa wani mutum dan wuta a ranar kiyama, law kana laka ma 'ala al-ardi min shay'in kunta muftadiyan bihi. Allah ne ce wa wuta, shin wai idan da a ce misali duk abin da ke ban kasa na duniya naka ne, shin ka yadda ka bayar da shi ka fanshi kanka daga wuta yanzu ka shiga aljanna? Allah ya ga musu wannan tambaya. Za a ce yanzu misali duk duniya ta kace, shin ka yadda ka ba da duk duniyar nan a ce ga daga wuta ka aljanna? Sai ce ya Allah, wallahi Allah na yadda. In duk duniya ta wace Allah wallahi na yadda. Zan iya ba da ta in fanshi kaina daga wuta in tafi aljanna. Allah sai ce tuna ne kamun wani abu ɗan ƙanƙani da bai ma kai girman ma duniyar ba, amma ka ƙi. Shi Allah sai tunatar masa cewa ai lokacin da na shafi bayan babanku Annabi Adam da hannun dama gaba ɗaya kun fito. Na gaya muku cewa idan kun zo duniya me za ku yi? Alastu bi rabbikum, ba ni Ubangijinku ba? Qalu bala, muka ce Allah kai ne Ubangijinku. Allah ya ce a'a fa an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Wa za ku bautawa? Muka ce Allah kai kai za mu bautawa. Ba za ku bautawa wani ba sai ni. Muka ce Allah ba za mu bautawa kowa ba sai kai. Kun amince, mun amince, haka muka yi alƙawari Allah lokacin da muka fito a bayan babanmu Annabi Adam. Amma kuka zo duniya kuka bautawa wani wanda ba ni ba. Allah ya ce ai ka karya alƙawari, mun yi alƙawari kai cewa ni za ku bautawa, amma kuka zo kuka karya alƙawari ba ku bauta min ba. Allah ya ce na nemi kawai ka mun bauta ne a duniya, kawai kai sallah guda biyar, kar ka mun shirka, kai azumi, kai aikin haji, kai zakka, kai kaza, kawai abin da ce kai kenan fa zan saka aljanna, amma ka ki da ka ji ka kana ba ma sai ka ba da abin da ya fi ma duniya girma ba, kai ka karya ma alƙawari. Da haka tun da ka karya alƙawari na nemi kai abu dan ka kasa, Allah ce ni kuma sai na saka wuta ta. Akwai wayar Muslim daga Abi Hurairah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairu yawmin tala fihi shams yawmul juma'a. Manzo Allah ya ce rana mafi alkhairi, yini mafi alkhairi da rana take fitowa a cikin shine yinin juma'a. Fihi khuliqa Adam, a wannan yini aka halicci annabi Adam, wa fihi dhikra aljanna, a wajen aljanna aka halicci annabi Adam. A wannan yini kuma aka shigar da shi aljanna, wa fihi ukhrija minha, A wannan yinin kuma aka fitar da annabi Adam daga aljanna. Ibn Kathir ya ce kwata-kwata zaman annaba da masu gidan aljanna zaman sati ɗaya ne. An halicci shi ranar Juma'a, ya fita Juma'a ne zuwa. Eh ba, duk wannan cakwakin da kake gani sun tsaye da shi ɗan, duk a sati ɗaya aka yi ta ƙare. Eh. Akwai ruwayar Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu bani adama ya'kulu turab. Kullu bani adama ya'kulu turab. Dukkan ɗan adam, kowanne adam, idan ya mutu aka je aka sa shi a rami, aka binne shi, ƙasa za ta ci shi. Illa ajabu dam. Manzala ya ce abinda wuta, abinda ƙasa ba za ta ci a jikin ɗan adam ba, abinda ƙasa ba za ta ci a jikin ɗan adam ba, manzala ya ce shine ajabu dam. Idan ka sa hannunka a ƙarshen spinal cord ɗinka, a tsakanin mazaunanka, za ka ji akwai ɗan ƙashi da idan ka taɓa za ka ji shi kamar wani ɗan, kamar haka, za ka ji shi kamar ɗan wani abu ne haka ko shi ne ƙarshe a tsakanin mazaunanka, za ka ji wani ɗan ƙashi haka ya zo ya ƙare. Manzala ya ce to shi ne kaɗai inda ƙasa ba za ta ci ba. Manzala ya ce min kulika, daga wannan ne asalin halittar ka, da shi aka ce ka wa min rakkab. Manzala ya ce ran tashin kiyama kuma a kan shi za a gina halittar ka tashi ka mutu. Shi wannan ƙasa ba za ta ci shi ba. Ɗan ƙanƙani ne. Shi yasa idan ka ji binne gawa ma ba ka ganin na mutanen da aka binne wajen. Ɗan ƙanƙani ne. Manzala ya ce shi Allah ya haramta a ƙasa cinsa. Akwai riwayar Muslim hadisi na 2012, tana cikin Ahmad ma hadisi na 7229. Abi Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Allah madaukakin sarki ya halicci Annabi Adam tsawon shi zira'i 60. Wannan irin shi hadisin da muka yi a baya ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki saboda ya halicci Annabi Adam ya karrama dan Adam. Allah madaukakin sarki ya hana ka muzantar da ka munantar ko ka muzantar da fuskar dan Adam. Akwai ruwaya da ke cikin Al-Adab Mufrad Imam Bukhari hadisi 173, yana cikin As-Sahih na Albani ma hadisi 862. Abi Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqulanna, kada ku ci qabba Allahu wajhaka. Allah ya munantar da fuskarka. Allah ya muzanta fuskarka. Qabba Allahu wajhaka wa wajhu man ashbaha wajhaka. Kai Allah ya muzantar da fuskarka. Fuskar wanda ta yi kama da fuskar kama shi ma Allah ya muzanta ta. Manzo Allah ya cika da wannan. Fa inna Allah azza wa jalla khalaqa Adama ala suratihi. Allah madaukin sarki ya halicci Annabi Adam a surarsa. Wannan gabar na Allah ya halicci Annabi Adam a surarsa. Sai malamai suka samu saɓani wajen fassara ta. Surar waye? Surar Allah kenan. Ko surar Annabi Adam? Mun gane? Al-Qurtubi a shi al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, Abu Abbas al-Qurtubi yake cewa a nan wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni cewa kada ma, akwai ruwaya da ke cikin Sahih Muslim hadisi na 2028, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku zai yi duka kada ya doki fuska. Manzo Allah ya ce taqil wajha. Manzo Allah ya ce idan zaka yi duka ka kiyaye dukan fuska. Fa inna Allah khalaqa Adama ala suratihi, Allah ya halicci Annabi Adam a surarsa. Kun ji riwaya? Surar waye? Shi yasa da yake sharhin hadisin shi al-Qurtubi sai ya ce Allah ya halicci Annabi Adam a surar shi mai duka. Kenan abin da ake nufi kada ka muzantar da fuskan mutum dan Allah ya halicci Annabi Adam a surarsa, sai malamai suka ce a surar shi Adam da kake gani, irin fuskar ka da kake gani yanzu, da idanuwa biyu a nan, da hanci haka, da baki a nan, da kunnuwa haka. To Allah ya halicci Annabi Adam a surar da yanzu kake kallo, da haka kada ka muzantar da fuskar wannan. Allah ya halicci Annabi Adam a surar shi wannan bawan da yanzu kake so ka muzantar. Kamar idan ka muzantar da fuskar wannan bawan, ka muzantar da fuskan asalin halitta Annabi Adam kenan. Kun gane? Kina Allah ya halicci Annabi Adam a surarsa, kenan a surar shi wanda yanzu kake muzantarwa. Kenan kamar idan na muzantar da fuskar wannan bawan Allah, kamar na muzantar da fuskar waye? Annabi Adam, shi fasar hadisi. An gane? A wasu malamai suka ce a sifatu ai Adam khalaqa muzahiran li sifatihi. Wasu malamai suka ce Allah ya hana kada ka muzantar da, kamar Fadlullahi Jilani a cikin shan biya da Mufrad, Fadlullahi Samad yake cewa a cikin farko shafi 237, Yake Fadlullahi Jilani yake cewa ay asifatu ay khalaqa Allahu Adam zahiran li sifati. Idan muka ɗauki riwayar khalaqa Adam ala suratihi, Allah ya halicci annabi Adam a surarsa. In muka ɗauki wata nufin surar Allah, sai mu ce to ma'anar abin shine annabi Adam Allah ya halicce shi ne da wasu sifofi a jikinsa wanda suke nuna maka sifofin Allah. Kun gana sannan? Kenan shine surar Allah ɗin kenan. Allah ya halicci annabi Adam a surar Allah kenan. A'a, abin da ake nufi ba wai surar Allah ce yadda kake ga annabi Adam haka Allah a'a. Allah ya halicci annabi Adam ne dan ya nuna maka wasu surori na Allah madaukakin sarki a jikin bawansa. Yanzu ba Allah yana gani ba? Inna ni ma kuma asma'u wa ara. Allah yana ji, Allah yana gani. To ga dan adam ma akwai ji a jikinsa, akwai gani a jikinsa. Yanzu kaga wani na nuna maka wasu surorin Allah, ko da kuwa ma jin dan adam ba irin na Allah ba, ganin dan adam ba irin na Allah ba, amma yana nuna maka wasu sifofi na Allah madaukakin sarki, ko da kuwa irin ne ba ne. Shi ne ma'anar hadisi. Shi yasa ba a yadda ka muzantar da wannan fiskar ba, saboda akwai ji, akwai gani, akwai ɗanɗano, akwai kaza, akwai kaza, akwai wasu sifofi na Allah Maɗaukakin sarki wanda ya sa a jikin bawa ga suna a wannan wajen, to kada ka muzanta wannan wajen. Saboda akwai wasu sifofi da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana sifofinsa ne, amma sai ya nuna mana irinsu, ko da ba exact irin Allah ba, irinsu a jikin ɗan adam. Ka gana sannan kuwa? Yau idan ɗan adam zai ji, to ai Allah ne fi cancanta a ce ya ji. Idan adam zai gani, Allah ne fi cancanta a ce ya gani. Laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Amma jin ka ba irin na Allah ba, ganin ka ba irin na Allah ba, kuma ka ba irin na Allah ba. Wasu malamai suka ce khalaqa Adam ala suratihi. Allah madaukakin sarki halicci annabi Adam a surarsa. Wasu malamai suka aika fa kama anna Adam makhluqun fa sifati kadhalika. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi yadda ka san dan Adam halittarsa aka yi, to sifofin sa ma halittar su aka yi. Wa sifatullahi ghairu makhluqa, sifofin Allah ko ba halittar su aka yi ba. Kenan khalaqa Adam ala suratihi, Allah halicci annabi Adam a surarsa. Kenan yadda ka san annabi Adam halittar sa aka yi, to jin sa ma halittar jin sa aka yi, ganin sa ma halittar sa aka yi, ɗanɗanon sa halittar sa aka yi. Ba wai ana nufin wai Allah madaukakin sarki ya abin nan yayi kamanci annabi Adam, a sifofin Allah ba halittar su aka yi ba, amma sifar annabi Adam halittar su aka yi. Shi ne fassarar da malamai suka yi. Sannan wasu malamai suka ce a'a, abinda Allah ya ke nufi da khalaqa Adam ala suratihi, Allah ya halicci annabi Adam a surarsa. Fassarar ta kowace da yake wannan ce Allah ya halicci khalaqa Adam ala surati, kada ka muzantar da fuskar dan Adam. Dalili shi ne Allah ya halicci annabi Adam a surarsa. Malamai suka ce yadda annabi Adam yake tsawon shi zira'i 60, faɗin shi zira'i 7, to a suran nan Allah ya ji annabi Adam sabanin ku ƴaƴansa da ake haifan ku girma. Kenan kamar ka ce Allah madaukakin sarki a hadisin na so ya cire mana wani daraja da martaba da yawa annabi Adam babanmu. Kenan Allah ya ci annabi Adam a surarsa, kenan shi annabi Adam ba wai ƙarami ba ne dinga girma. Kun gane? Shi da girmansa haka aka halicci shi kuma haka rayu kuma haka ya mutu. Dan haka tunda Allah ya masa wannan karramawar, Allah ya masa wannan darajantawar, Allah ya masa wannan mutuntawar da a girmansa aka halice shi, haka ya rayu bai ragu ba, haka ya rayu bai karu ba, to kar ka muzantar da fuskar ƴaƴansa saboda Allah ya karram babansu. Kina kalaka Adam ala suratihi, kina surarsa da take mai abin nan mai tsawo, ko surarsa da take da tsawonta da faɗinta. Wanda yasa malamai suke ganin cewa the law of evolution ya ci karo da musulunci. Duk musulmin da ya yi da Charles Darwin theory of evolution ya zama arni. Duk mun yi shi a biology ba. Charles Darwin theory of evolution. Kaga shi a ka'idarsa asalin ɗan adam ya fara daga tsutsa. Da tsutsa ɗan adam ya fara. Dude, asalin ka tsutsa ne. Sannan yau da gobe ɗan adam sai tsutsa ta shiga ruwa, sai take ɗan ƙara girma. Ɗan adam yana ɗan girma hakan nan. Abin da tsutsa ka ya kuma ɗan adam. Asalin ka tsutsa ne.
Tsutsa tana da girma, tana ta girma hakan nan, sai ta canza, sai ta koma kwaɗo. Da tsutsa ta koma kwaɗo, sai ta ƙara girma, sai ta koma kifi. Daga kifi ta girma, sai ta koma biri. Daga biri sai jelar biri ta faɗi, sai ka tsaya, sai ya zama mutum. Charles Darwin ya ce wannan shi ne law of evolution na ɗan adam. To matsalar da ta faru shi ne malamai suka ce ta yadda za ka gane mutum nan dabbanci ya yi gida ma'arni ne Charles Darwin. Ta yaya har yanzu ba mu taɓa ganin wani kwaɗo da yake kuma kifi ba? A tsawon shekarun duniya ka taɓa ganin kwaɗon da ya kuma kifi? Ko ka taɓa ganin birin da za a ce gashi yau jini shi ta faɗi ya dawo mutum?
Wannan ainihin tsutsar din da ya yi magana.
Dai asalinta ita ma ba?
Daga ina ya samo shi? To.
To shi yasa malamai suka ce ya saba wa ka'idar musulunci. Shi a tunanin sa wai shi ne dan adam wai da a shekara kamar miliyan 40 baya dan adam baya iya tafiya da kafafuwansa. Yadda ga biri yana tafiya da kafafuwa guda huɗu, shekara miliyan 40 million years back, shekara miliyan 40 baya dan adam da kafa huɗu yake tafiya kamar biri. To a daga baya baya ne sai ya zama kuma dan adam ya fara ɗage hannayensa guda biyu, sai fara tafiya da kafafuwa guda huɗu a tunaninsa. To sannan yana ganin cewa kawai da wai ɗan adam ba yi da ƙwaƙwalwa wadda take very complex. Kwakwalwarsa ba ta da girma da yana da small brain, kwakwalwarsa ya ƙanƙanuwa ce hakan nan, bai da ƙwaƙwalwa babba, kwakwalwarsa da ƙanƙanuwa ce, kuma bai da ability of making tools and capacity of doing things. Dan adam bai da ƙwaƙwalwa da zai iya sarrafa wasu abubuwa. Dan adam bai da ƙwaƙwalwa da zai iya tunanin da zai iya yin wasu abubuwa na tsare-tsare haka. Daga baya ne idan kwakwalwar ɗan adam a daɗin ta yi kama da kwakwalwar biri ne. To daga baya ne ɗan adam kwakwalwar shi na girma, tana ƙara expanding, tana zama so complex, sai zama ɗan adam ya ɗan samu damar da zai iya tunani. Zai cewa yanzu ya haɗa kaza da kaza fa zai zama kaza. Zai iya ɗan da yana ɗaukan abu da wahala, sai ke ganin to ai zai iya yin wheelbarrow, zai iya yin kaza. An gane ai. Da yana zama a gindin bishiya ne, sai ke ganin to ya kwaɓa ƙasa, ya kwaɓa ƙasa mana, sai ɗan yin da zai ɗan wai daga baya ɗan adam tunani ya fara kawo mishi kwakwalwar shi da ba ta da girman da za ta yi wannan abun. Daga baya ne kwakwalwar shi ta samu wannan complexity ɗin, har yanzu ɗan adam zai iya yin wannan. Shi a nashi ba wancan ba. Physical and genetic similarity shows that the modern human has a very close relation to other groups of primate species like chimpanzee and gorillas. Wai a tunanin shi, wai ya gano cewa akwai wasu genetic similarities, akwai wasu sinadarin halittu a jikin biri da ɗan adam wadda wai an gwada an ga cewa suna kamanceceniya sosai. Idan ka ɗauki maniyin biri, ka ɗauki maniyin ɗan adam, akwai wasu abubuwa na kamanceceniya sosai. To da haka wannan birin kenan shi ne yake kuma ɗan adam, tunda a maniyinsu, a maniyin biri da maniyin mutum akwai wasu abubuwa na kamanceceniya sosai. To abun mamaki, malamai suka ce to a ɗauki maniyin biri namiji a sa mahaifar mace a gani idan za ta ɗauki ciki.
Na'am.
Ba zai yi ba. Wai kuma ya ce wai the share common ancestors, kakannin kakan ɗan adam da kakannin biri kamar shekara miliyan 8 baya, shekara miliyan 6 baya, kakannin su duka ɗaya ne. Kakan kamala da kakannin biri kakannin su ɗaya ne, shi a tunaninsa.
Wannan wajen shi miliyan 6.
Eh, miliyan 6 baya, miliyan 8.
Shi yana raye.
Eh, ma wani eh to kafin ma shi a ina ya gano wannan miliyan 6?
Malam, daga tayin din za ka samu ƙarya.
Eh ba, to duniyan ma Eh ba, wai human evolved in Africa.
Ƙarya. 40 million years. Where was
Shi a tunaninsa ma ya ce asalin ma ɗan adam ne. Ɗan adam asalinsa ma. Ɗan adam ya fara rayuwa ne ma a Afirka. Eh, an samu ɗan adam ne, asalin ɗan adam ya fara daga Afirka. Eh, daga nan ɗan adam ya taso sai ya wawwatsu zuwa sassan duniya. Ɗan adam ya fara daga Afirka.
Muna da kima kenan.
Eh, ba ɗan Afirka ba a tunanin Charles Darwin ba. To kaga idan ka kalli Qur'ani da hadisan ma'aikata da makaranta, musulmi ya kudure wannan abun a zuciyar shi ta a musulunci ne. Arnanci ne, kafirci ne. Da haka shi yasa rashin addini yakan iya sa mutum ya faɗi abubuwan da shi zai ɓata wa kansa rayuwa ma bai sani ba. Yanzu ta yaya duk mutumin da yanzu aka ce asalin sa biri ne, ayan cutar ma da shi. A ce asalin ka tsutsa ne, kai da kake magana, kai kake cewa wai asalin ka tsutsa ne, asalin ka kwaɗo ne. Yanzu Daraja ka sama wa kanka ko kuma tawaya ka sama a kanka? Tawaya ka sama a kanka. Allah ya sa mu gane. Wannan shine ƙarshen magana da za mu yi akan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Insha Allah ta'ala sati da sai mu ci gaba, sai mu ga wani annabi ne a gaba. Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.